Makarantar Amina Comprehensive College da ke unguwar Tudun Rubudi a ƙaramar hukumar Ungogo ta yi bikin saukar karatun Alƙur'ani mai tsarki na ɗalibai 15 karo na farko. Bikin da ya gudana a ɗakin taro na gidan tunawa da marigayi Malam Aminu Kano a unguwar Gwammaja. Bikin da ya samu halartar iyaye, malamai, 'yan kasuwa da kuma sauran manyan baƙi. Jim kaɗan bayan kammala taron, wakilin Mai Girma Alhaji Salisu Sambajo, wanda ɗansa ya wakilta, Alhaji Hafiz Salisu Sambajo, ya bayyana farin cikinsa dangane da yadda aka gayyaci mahaifinsa kuma ya wakilce shi.
Dama ko da yaushe shi burinsa irin wannan abun ya tashi ya ta encouraging ɗin mutane akan karatu karatu. In dai magana ce ta karatu, da kai masa magana karatu zai zabura, sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen. Alhamdulillah, wannan dama ce kuma abun farin ciki ne da Allah ya nuna min wannan rana, a ce yara ƙanana sun haddace Kur'ani wajen sama da mutum 20 da wani abu. Wannan abu ne mai farin ciki sosai ƙwarai.
A nasa ɓangaren, babban limamin masallacin Dala shi ma ya bayyana farin cikinsa tare da roƙon ɗalibai su kasance masu amfani da abin da suka karanta.
Wato kamar tsari na constitution na ingancin rayuwar ɗan adam. Abin sha'awar kasancewar yaranmu, gashi yara sun sauke Alƙur'ani, sun haddace Alƙur'ani, maza da mata. Wannan yana nuna mana ingancin al'umma ta gaba. Mutuƙar al'umma ana kula da Alƙur'ani, mutuƙar ana kula da wato ainihin karatunsa, ana ɗabbaka aiki da shi, to al'umma za ta gyaru kenan.
Honorable Kawu Idris Hausawa, wanda ya samu wakilcin Dr. Umar Yahaya daga Kwalejin Sa'adatu Rimi, ya bayyana farin cikinsa da kuma ba da gudunmawa mai tsoka tare da roƙon ɗalibai su kasance masu amfani da abin da suka karanta.
Da wani uzurori da ya taso masa, ba zai iya halarta ba, yana can baya gari, yana Abuja. Saboda muhimmancin wannan taro, yau da safe ya yi kira ni, ya ce na zo na wakilce shi a wannan taro. Kuma yana godiya ga malaman makaranta da ɗalibai da dukkan masu gudanarwa a wannan makaranta. Hakika ya yi godiya saboda karrama shi da aka yi, har aka ga dacewar a gayyace shi ya tofa albarkacin bakinsa a wannan muhimmin taro mai albarka. Don haka yake cewa ya fanshi littafi akan kuɗi ₦10,000.
Shugaban kamfanin Balatin, Alhaji Musbahu Bala, na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu halartar taron, kuma ga abin da ya gaya manema labarai.
Iya zamantakewar mu ta unguwa, mu taimaki maƙotanmu, mu taimaki waɗanda muka fi wadata. Masha Allah. Baki ba zai iya faɗa ba domin farin ciki na isa iya abin da zan iya.
A wajen taron dai akwai waɗanda aka karrama da suka haɗa da Hajiya Amina Musa, Hajiya Gwaggo Fatima Ɗantata da waɗansu mashahuran mutane guda 13.
Sai Comrade Nasiru Kasim Rijiyar. Yana nan? A ba shi a wajen mitin. Sai kuma to masha Allah, Allah ya sa albarka. Sai
Ambasada Honorable Mudassir Zakar Mai Kusa ɗan takarar majalisar tarayya ne a tutar jam'iyyar ADP da zai wakilci ƙaramar hukumar Dala, shi ma ya halarci taron, kuma ga abin da yake cewa.
Masha Allah wa alhamdulillah, farin ciki ya ishe ni da jin daɗi yadda wannan hidima ta Alƙur'ani kullum ba dare ba rana da ko da yaushe a shirye muke, ƙofar mu a buɗe take. To sai muka samu wannan babbar gayya daga wannan makaranta ita ma mai albarka. Alhamdulillah, kuma taro ya yi kyau. Alhamdulillah, yadda suke ƙoƙari wajen matasa da kuma mata wanda suka haddace Ƙur'ani masu ƙananan shekaru, abin dole abin sha'awa ne. Wallahi wannan abin ya ba mu sha'awa sosai.
Mai masaukin baƙi, babban daraktan makarantar, Malam Sanusi Ibrahim, ya shaidawa manema labarai farin cikinsa a wannan ranar.
Su don wannan taron domin a faranta wa yara cewar tunda sun Alƙur'ani, a kawo su, a gayyaci manyan mutane domin su ji wanda gani a nan, tun daga ni mai makarantar zuwa ran da sai wajen na gaya muku ba 'ya'yan kowa ba ne, jikokin Oho.
Dukkan mu ba wanda ya fito daga wani babban gida. Sai dai alhamdulillah mun samu tarbiyya, mun kuma samu ilimi da gwargwadon iko.
Alaramma Gwani Sagir shi ne ya jagoranci yi wa ɗaliban darasi.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadakallahul Azim. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.